Majalisar Dattawa ta ƙare matsayarta na amince da dokar 'yan sandan jihohi. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da shirin tallafawa manoma a daminar wannan shekara. Haka kuma an kammala gasar sukuwar dawakai a Kano. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu. Majalisar Dattijan Najeriya ta kare matakin da ta ɗauka na amincewa da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki na kafa rundunar 'yan sandan jihohi na shekarar 2026. Tana mai cewa hakan ya samo asali ne daga kyakkyawar fahimtar juna da kuma buƙatar gaggawa, ba wai don wata manufa ta siyasa ba. A cikin wata sanarwa, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijai, Sanata Opeyemi Bamidele, ya bayyana cewa ba za a iya jinkirta ƙudurin ba saboda burin wani ɗan siyasa ba. Ya ce an samar da ƙudurin ne bayan gudanar da shawarwari masu faɗi da suka haɗa da karɓar bayanan taro, jin ra'ayoyin jama'a daga shiyoyi shida, tare da karɓar shawarwari daga ɓangarorin zartarwa, Ƙungiyar Gwamnoni ta Najeriya, Ƙungiyar Shugabannin Majalisun Dokokin Jihohi da kuma Rundunar 'Yan Sandan Najeriya. Haka zalika, mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa amfanin da ake sa ran samu daga kafa rundunar 'yan sandan jihohi ya fi ƙarfin duk wata barazana ko fargabar da ake nunawa. Da yake zantawa da wakilan kafafen yaɗa labarai na Majalisar Dokoki ta ƙasa a Abuja, Benjamin Kalu ya yi watsi da fargaban cewa gwamnonin jihohi za su iya amfani da rundunar 'yan sandan jihohi ba bisa ka'ida ba. Ya bayyana cewa ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki ya tanaji matakan kariya da suka fayyace iko da alhakin rundunar 'yan sandan jihohi, tare da tabbatar da cewa za su yi aiki bisa ka'idojin aiki na ƙasa da aka gindaya. Haka kuma Kalu ya bayyana cewa za a soke dokar rundunar 'yan sanda ta yanzu, sannan za a sake kafa sabuwar doka da za a samar da cikakken tsarin shari'a da zai jagoranci aiwatar da rundunar 'yan sandan jihohin. A wani gagarumin yunƙuri na sauya noma daga dogaro da kai zuwa harkar kasuwanci mai riba, gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da shirin tallafawa noma na daminar shekarar ta 2026. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa an tsara shirin ne domin baiwa ƙananan manoma ƙarfi ta hanyar samar musu da fasahohin noma na zamani da kuma hanyoyin noma masu jure sauyin yanayi domin haɓaka yawan amfanin gona da inganta tattalin arzikinsu.
Wannan tsari na manoma, wato Tsarin Bayanai na Manoman Jigawa, wani tsarin rijista na zamani da ke tattara bayanan manoma, ƙarfin aikinsu, wuraren gonakinsu da tarihin tallafin da suka samu domin tabbatar da gaskiya da kuma baiwa manoma damar samun tallafin gwamnati kai tsaye. Ta hanyar tsarin e-Voucher na Jigawa, manoma za su riƙa karɓar kayan amfanin gona kai tsaye, wanda zai kawar da masu shiga tsakani tare da ƙara tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Gwamna Umar Namadi ya ce tallafin aikin zamanin zai kai ga manoma 90,000 a faɗin jihar, inda gwamnatin jihar za ta tallafa manoma 50,000 gaba ɗaya, sannan wasu guda 40,000 za su amfana ta hanyar haɗin gwiwa da Bankin Manoma, wato Bank of Agriculture, da Star Agric West Africa. Shirin zai samar da famfunan ruwa masu amfani da hasken rana guda 6,000 da kuma baburan hawa guda 1,185 domin ƙarfafa ayyukan jami'an yaɗa ilimin noma tare da bunƙasa noma duk shekara. Babbar Ma'aikatar Sauya Fasalin Noma ta Jigawa ta kuma haɗa taraktoci guda 450, injinan girbi na zamani guda 70, gidajen noma na zamani guda 20, cibiyoyin noma masu dacewa da sauyin yanayi guda huɗu da kuma gyaran madatsun ruwan Kuda da Dembo.
To yau ga ta Ga shi ga kayan kuma dukkanin ɗan jihar Aguro sai da muka tantance su. Dukkanin ka kana gida za ka ga an tura maka sako, ka zo ka ɗau babur ɗinka da chassis number da komai da komai, an tura maka saƙon shi. Wannan domin a tabbatar kan cewa babur ɗin nan ba zancen ka ɗauke shi ka je ka saida shi, an baka ne domin al'ummar Jigawa kuma ka al'ummar Jigawa aiki.
Wannan shiri ya ƙunshi ƙaddamar da shiri na musamman na tallafawa manoma shinkafa hekta 20,000. Bayan haka kuma wannan shirin zai ƙaddamar da wato injin bayi na sola domin amfani da hasken rana wadda za a ƙaddamar da shi domin a rarrabawa manoma noman shinkafa a faɗin jihar nan don tunkarar yanayi, ɗumamar yanayi wadda take kawo kamfan ruwa daga lokaci zuwa lokaci.
Wannan zai kawo manomi ƙwarin gwiwa sosai wajen cimma burinsa na samar da abinci. Ba don kuma saboda dama in ka duba za ga matsalar manomi dama taki ne da kuma ingantaccen iri. To alhamdulillah, yanzu tunda yanzu mai girma gwamna ya riga da ya taimaki al'umma mu manoma da irin wannan kaya, babu abin da za mu yi sai dai mu sake gode mar.
Da waɗannan tsare-tsaren, Jihar Jigawa na mayar da manoma ba wai kawai masu samar da amfanin gona ba, har ma da 'yan kasuwa da manyan masu jan ragamar bunƙasa tattalin arziki. Manufar a bayyane take: samarwa da manoma kayan aiki da suka dace, ilimi da tallafin da ake buƙata domin ƙara yawan amfanin gona, ƙarfafa wadatar abinci da gina tattalin arzikin manoma mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya tabbatarwa ɗaliban asalin jihar da suka kammala karatu da digiri da daraja ta ɗaya, wato first class, daga kowace jami'a a Najeriya cewa za a ba su aiki kai tsaye a aikin gwamnati na jihar. Gwamnan ya yi wannan alkawari ne a wajen bikin rufe makon ɗaliban jihar Katsina na shekarar 2026 wanda aka gudanar a Jami'ar Bayero da ke Kano. Awal Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Taron na tsawon mako guda ya ƙunshi gasar nuna ƙwarewa a fannin ilimi, wasanni, rabon kyaututtuka da sauran shirye-shirye da aka tsara domin ƙarfafa ci gaban ɗalibai da kuma inganta haɗin kai a tsakaninsu. Gwamna Radda ya ce shirin na bawa waɗanda suka yi fice aiki kai tsaye yana da nufin sakawa ƙoƙari da ƙwazo, ƙarfafa ɗalibai su himmatu wajen neman ilimi mai nagarta tare da tabbatar da cewa ƙwararru waɗanda suka kammala karatu suna bayar da gudunmawa mai ma'ana ga ci gaban jihar Katsina. Da yake bayyana nasarorin gwamnatinsa a fannin ilimi, Radda ya bayyana cewa an ɗauki malamai sama da 10,000 bisa cancanta, yayin da aka gina sababbin makarantu da azuzuwa tare da gyara da sabunta da dama daga cikinsu a faɗin jihar. A jawabansu, mahukuntan jami'ar da wakilan ɗalibai sun yaba da irin kulawa ta musamman da gwamnan ke ba fannin ilimi tare da bayyana makon ɗalibai a matsayin wata muhimmiyar dama ta tabbatar da inganta shugabanci, haɗin kai da kuma ƙwarewar ilimi a tsakanin matasa. Auwal Salisu, labaran NTA.
Yayin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar sauye-sauyen barazanar tsaro da suka haɗa da ta'addanci, fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma laifukan da suka shafi ƙetare iyakoki, akwai buƙatar ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin rundunar soji, sauran hukumomin tsaro da masu ruwa da tsaki domin inganta matsalar. Bisa wannan dalili ne Kwalejin Koyar da Manyan Hafsoshin Sojoji ta Jaji ke shirya taron bita domin inganta haɗin gwiwa tsakanin hukumomi wajen gudanar da ayyukan tsaro na bai ɗaya. Haruna Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Najeriya na fuskantar barazanar tsaro daban-daban da suka haɗa da ayyukan 'yan bindiga, satar mutane da ta'addanci, lamarin da ya haifar da raba al'ummomi da muhallinsu a sassa daban-daban na ƙasar. Wannan taron ƙarawa juna sani mai taken ƙarfafa haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro domin ingantattun ayyukan haɗin gwiwa ya tattaro jami'an tsaro, ma'aikatan haɗin gwiwa, Masana harkokin tsaro da masu ruwa da tsaki domin duba dabarun inganta ayyukan tsaro ta hanyar ƙara haɗin kai da fahimtar juna. Kwamandan Cibiyar Rundunar Sojin Ƙasa ta Infantry da ke Jaji, Manjo Janar Godwin Mutkut, ya bayyana cewa wannan taro yana da matuƙar muhimmanci wajen duba sabbin sauye-sauyen da ke faruwa a fagen tsaro tare da samar da hanyoyin magance matsaloli domin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa bisa la'akari da yanayin tsaron zamani. Taron ya kuma yi daidai da manufar jagorancin Babban Hafsan Sojojin Najeriya, wadda ta mayar da hankali wajen ƙarfafa sauye-sauyen da ake samu a rundunar soji ta hanyar kyakkyawan shugabanci, ƙwarewa da shirye-shiryen yaƙi, tare da ƙara haɗin gwiwa a ayyukan tsaro. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin na.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta doke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Barkamu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya jaddada cewa baya ga gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a kisan marigayiya Ummul Khairi a gaban kotu, wajibi ne kuma ya gudanar da cikakken bincike kan jami'in rundunar 'yan sanda mai kula da yankin, wato DPO. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayiya Ummul Khairi, wadda wasu fitattun jama'a da suka kashe a yankin Maraban Jos na jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Al'ummar Maraban Jos na ci gaba da zaman makoki bayan kashe wata mata mahaifiyar yara huɗu, wacce ake zargi da satar yara. Ɗanta Muhammad tare da 'yan uwansa har yanzu na ƙoƙarin karɓar wannan mummunan lamari na cewa mahaifiyarsu ta riga su gidan gaskiya. Gwamnan jihar Kaduna ya iso wannan wuri domin jajantawa iyalan mamaciyar.
Ya yi Allah wadarai da kisan.
A yau ɗin haka ina tabbatar muku cewa jami'an tsaro sun kama mutane sun fi 100, kuma a cikinsu 41 an kama su da laifin kisa. 41 suna nan ana ci gaba da bincikensu. 30 an kama su da laifin taruwa ba tare da wani dalili ba. Bincike na nan yana ci gaba. Kuma kamar yadda ka sani, harkan tsaro ba harkan siyasa ba ne. Duk wanda aka kama shi da laifin kisa, shi ma kisa za a mishi. Kuma wannan mata, kamar yadda ka sani, bata ci ba bata sha ba, malama ce. Wayannan mutane suka ɗauki doka a hannunsu, suka abin da suka yi. A matsayinmu na gwamnati ba za mu bar wani abin ya tafi ba, domin wannan shine zai zama dalilin da zai sa wani ma ba zai ƙara ɗaukan doka a hannun shi ba. Kuma wayannan iyali na wannan baiwan Allah, gwamnatin jihar Kaduna za ta ɗauki ɗawainiyar makarantarsu da duk wani abu nasu, har da mijin matan ma, in Allah ya yarda.
Gwamnan ya tabbatar ma iyalan cewa za a hukunta wanda suke da hannu wajen aikata wannan aika-aika. Ƙarshen rahoton kenan.
Yayin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a wasu sassan ƙasar, an yi kira ga 'yan Najeriya ba tare da la'akari da bambancin addininsu ba da su ci gaba da neman taimakon Allah domin ƙasar ta shawo kan ƙalubalen da ake fuskanta. A wannan dalili ne ya sa aka gudanar da zaman addu'o'i na musamman a jihar Bauchi domin neman shiriya, zaman lafiya, inganta tsaro da bunƙasar Najeriya. Wakilinmu Halliru Ahmad ya kammala mana wannan rahoto.
An gudanar da zaman addu'ar na musamman wa ƙasa wanda ya zo daidai da addu'o'in sabuwar shekarar Musulunci da ake shiryawa a kowace shekara a cibiyar addinin Musulunci ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Taron, wanda ya samu halartar dubban musulmai daga sassa daban-daban na Najeriya, ana gudanar da shi ne a duk shekara domin gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki bisa ni'imomin da ya yi a shekarar Musulunci da ta gabata, tare da neman shiryarsa da kuma rahamarsa a sabuwar shekara. Da yake jagorantar al'umma a wannan zaman addu'a na musamman, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi haɗin kai, haƙuri da juna, da fahimtar juna domin tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa. Malamin addinin Islaman ya kuma buƙaci al'umma da su riƙa yi wa shugabanninsu addu'o'i a kowane lokaci, tare da roƙon Allah ya ba su hikima da shiriya wajen sauke nauyin da ke kansu.
Da haka muke roƙon jama'a da mu yi wa shugabanni addu'a cewa Allah ya kyautata musu, ya gyara musu zukatansu, ya sanyaya musu. Allah ya sa tausayi a zukatansu. Shine muke kiran al'umma a yi ta musu addu'a, saboda in ka tsaya kana zagin shugaba, kana zagin kanka ne, don ba kai ka yi shi ba, Allah ne ya yi shi. Iyaka in ya maka zalunci, ka haɗa shi da Allah.
Haka zalika, shehin ya kuma tunasar da shugabanni a kowane mataki muhimmancin tabbatar da adalci, gaskiya da shugabanci na gari wajen tafiyar da harkokin jama'a, yana mai cewa kyawawan shugabanci da riƙon amana su ne ginshiƙan biyan buƙatun al'umma da samar da ci gaba mai ɗorewa.
Allah ya ɗauke su ya ɗora su akan mutane, ya saka ya ce su ne shugabanni. Su sani cewa kowa Allah zai tambaye shi amanan da ya bashi ranar lahira.
An kuma yi addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya mai ɗorewa, inganta tsaro, bunƙasar tattalin arziki da ci gaba da wanzar da haɗin kai a faɗin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Marayu a garin Kudan na ci gaba da amfana da tallafin da gidauniyar Qatar ke bayarwa domin bunƙasa ilimi da inganta rayuwar yara marasa galihu. Kimanin marayu 11 ne a ƙarƙashin kulawar Jama'atul Nasrul Yatama ke samun wannan tallafi. Ga ci gaban wannan rahoto.
Mubarak Abdulrahman da kuma Mujahid Isiyaku na ɗaya daga cikin yara marayu da ke amfana da tallafin gidauniyar Qatar a garin Kudan da ke jihar Kaduna, Najeriya. Daga cikin kuɗin tallafin da suke samu ne ake yi musu ɗawainiyar makaranta a ɓangaren boko da kuma ilimin addini. Labari mai daɗin ji shine na yadda tallafin ke bunƙasa, domin wasu daga cikin yaran kamar Mubarak da Mujahid a halin yanzu suna da awaki da ake musu kiwo. Malama Aisha Shu'aibu Salihu Na ɗaya daga cikin iyaye mata na waɗannan marayu.
Tallafi ɗin an fitar musu da komai da komai nasu na harkar neman ilimin su da na halin rayuwa na yau da kullum. To akwai abu da ake samu wanda ake yi musu siyayya akan an siya musu awakai. Yanzu ni dai akalla a ƙasar yaro na yana da awakai kaman guda biyar wanda yake ana mishi kiwo domin daga cikin abin da aka taimaka musu da shi.
Kawo yanzu kimanin marayu 11 ke amfana da tallafin na gidauniyar Qatar a ɓangaren ilimi.
Mun samu wasu yara wadda muke goyawa da su, mukan sa su a makarantun kuɗi domin ingantuwan karatun nasu, sakamakon kuɗaɗen da ake aiko musu da shi ake turowa na ɗaukan ɗawainiyan karatun nasu, wadda bacin ɗaukan ɗawainiyan karatun sukan ririta musu kuɗin ta wasu hanyoyin daban wajen sayen kamar kiwo, ɗan sayan wani kaddara da za su ajiye domin ko da abin nan ya tsaya ba fata ake yi ba, yaron nan zai ci gaba da za a ci gaba da mai hidiman makarantar shi. Bukata dai yaron ya zama sahihin mutum nan gaba.
Sai dai jami'ai da ke tafiyar da harkokin kula da marayun na fatan ci gaba da samun tallafin gidauniyar ta Qatar wajen faɗaɗa koyar da marayun sana'o'in dogaro da kai domin kyautata rayuwarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Umar Kudan, labaran NTA Hausa a Abuja, Najeriya.
Gasar sukuwar dawaki ta Renewed Hope da ta gudana na tsawon kwanaki 3 a jihar Kano ta zo ƙarshe, inda waɗanda suka yi nasara suka lashe motoci sababbi guda shida tare da kyaututtuka na kuɗi da suka haura naira miliyan 50. Awal Salisu ya ba da rahoton cewa gasar ta kafa tarihi a karon farko da aka baiwa mata masu sukuwar dawakai damar shiga gasa ta ƙasa da ƙasa. Yanzu dai hankali ya koma kan babban wasan ƙarshe da za a gudanar a jihar Kaduna.
An rufe gasar tseren dawakai ta ƙasa da ƙasa mai taken Renewed Hope wadda ta ɗauki tsawon kwanaki 3, inda aka samu zakaru a fannoni daban-daban cikin wani gagarumin baje kolin sauri, ƙwarewa da kuma nuna al'ada. A ƙarshen gasar, mutane shida da suka yi nasara sun lashe sababbin motoci, yayin da aka rabawa fitattun mahaya kyaututtukan kuɗi da yawansu ya haura naira miliyan 50. Daga cikin manyan kofunan da aka fafata a kansu akwai kofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kofin sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, kofin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, kofin Etsu Nupe Alhaji Yahaya Abubakar da kuma kofin tunawa da marigayi Alhaji Aminu Ɗantata. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala gasar, sarkin dawaki kuma mai kula da ƙungiyar tseren dawaki ta ƙasa Alhaji Abubakar Mustapha Dangi ya bayyana gamsuwarsa da ingancin gasar. Ya ce dawakai da aka kiwata a Najeriya na ci gaba da kafa sababbin tarihi tare da samun karbuwa da karramawa a gasannin tseren dawakai ta ƙasa da ƙasa.
Sai kuma Kaduna inda za mu yi final, wanda muke sa rai insha Allah an yi mana alkawari shugaban ƙasa zai zo, shi zai zama bako na musamman a wurin. Akwai ministoci da manya-manyan sarakunan arewa da gwamnonin arewa. Insha Allah duka zai zama derby na Afirka.
Dangi ya kuma bayyana gasar ta bana a matsayin mai cike da tarihi, inda ya ce a karon farko an samu mahalarta mata mahaya dawakai a gasar tseren dawakai ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Kano. Auwal Salisu, labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni daga bakin wakilinmu na wasanni.
Da ke Katsina ta zama zakara a karo na farko na gasar ƙwallon ƙafa ta Mai Raba Alkhairi bayan ta doke Tottenham FC ta filin Samji da ci 2-0 a wasan ƙarshe da aka buga a filin wasa na Muhammad Dikko. Wannan nasara ita ce karo na biyu da Kangiwa United ta lashe a wannan kakar wasa, abin da ke nuna irin ƙwazonta da bajintar da ta nuna a tsawon kakar. A wani labarin kuma, attajiri na uku mafi arziki a nahiyar Afirka kuma shugaban kamfanin BUA, Abdulsamad Isyaku Rabi'u, ya bayar da rahoton gabatar da tayin sayan kaso 70 cikin 100 na hannun jarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars daga gwamnatin jihar. An ƙiyasta darajar tayin da kusan dala miliyan 1.100. Matakin na zuwa ne bayan da hukumar da ke kula da gasar Premier ta Najeriya Ta buƙaci ƙungiyoyin da gwamnati ce ke mallakar su su rungumi tsarin sayar da hannun jari ga masu zaman kansu tsakanin kaso 50 zuwa 75 cikin 100 domin ƙara inganta ƙwarewa da ɗorewar harkokin kuɗi. A fannin wasan ƙwallon kwando kuwa, hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya ta bayyana sunayen 'yan wasa 12 na ƙarshe da za su wakilci D'Tigers a wasannin neman gurbin shiga gasar kofin duniya ta shekarar 2027 a matakin nahiyar Afirka. Sabon babban kocin ƙungiyar David ya haɗa gogaggun 'yan wasa da matasa masu tasowa domin fara fafutukan nema wa Najeriya tikitin shiga gasar kofin duniya ta ƙwallon kwando ta shekarar 2027. Jamilu Sama'ila Ɗanɗana, labaran NTA.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Hukumomi a ƙasar Afirka ta Kudu na gargaɗin al'umma a bisa zanga-zanga da suke gudanarwa a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke kwashe 'yan ƙasarsu da ya haɗa hadda Najeriya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Jami'an tsaro na ƙasar Afirka ta Kudu sun sake matsa ƙaimi tare da ƙara yawan jami'an tsaro a sassa daban-daban masu muhimmanci biyo bayan wa'adi da wasu gungun ƙungiyoyi suka bayar na ranar 30 ga watan Yuni ga dukkan wanda ba asalin ɗan ƙasar ba, wato bakin haure, da su bar wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu. Ministan harkokin tsaro Angie Motshekga ya bayyana cewa an ajiye dakarun tsaro na soji a muhimman wurare da suka hada da filin sauka da tashin jiragen sama da kuma wasu muhimman wurare na ƙasar don yiwuwar ko ganin al'amarin zai kai ga sai sun bayar da tallafi ga rundunar 'yan sanda ta ƙasar wajen daƙile wannan matsala. Wasu ƙananan ƙungiyoyi ne da aka bayyana tare da ɗorawa alhakin bayar da wannan gargaɗi ga dukkan waɗanda ba 'yan ƙasar ba da su fice su bar ƙasar tare da tabbatar da cewa ba su kai ranar 30 ga watan Yunin wannan wata a ƙasar ta Afirka ta Kudu ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan umarni da waɗannan tsagerun ƙungiyoyi ke bayarwa umarni ne da ya saɓa doka.
To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya Naja'id, gare ki.
To madalla Malam Ahmad, sai kuma hasashen yanayi na Talata 30 ga watan Yuni shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Ruƙayya Naja'id nake cewa ku huta lafiya.